الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Na gane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الخير على هادي إلى طريق المستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Lahadi 15 ga watan shidda shekara ta 2025. Shi kuma Zulhijjati 19 ga watan Zulhijjati hijira na 1446. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa sun zo an yi taro lafiya, an ji daɗi, an ci abinci, an sha ruwa, an yi hotuna, an yi gaisuwa, an shirye-shirye. Sakamakon wannan aiki mai kyau da aka yi, sai aka zauna Malam Ibrahim Bello, kowa ya kawo shawara, ba za a tafi haka ba sai da uwar garki. Aka ce to wannan midiya da ake suna da shugaba na ƙasa shine MB Qur'ani. Shugabansu na ƙasa da zaɓa aka zaɓa yau MB Alƙur'ani zalla, wanda a Kaduna yake. Muna taya shi riko, muna taya shi murnar riko, Allah kuma ya sa alheri. Sai kuma mataimakin shi shine Sulaimanu Abbas Kankiya, shine mataimakin shugaba MB. Wannan duk labari wato ni ina maimaitawa ne yanzu. Sakatare kuma shine Ibrahim Sani, wane ko Malumfashi, Katsina State. Sai kuma Treasurer kenan ko shine waye? Salihu Suleiman ko Siraju Salihu Suleiman. Sai kuma PRO mai kai labari ko ina, Hallilu, Hallilu ne ko Aqilu ne? Aqilu Suleiman. Gashi nan. Allah ya ba su ikon riƙewa, Allah ya bayar da su. Kaga jama'a da aka taru na kai ɗan jaridun Qur'ani ko babana Usman, matasa duk ba tsoho, duk yara ne. Ancau ya haife su kaf, Yusuf Ancau. Matasa ne, matasa ne, zamani daidai da su. Ya ce in ji Allah, Allazi shi ne tilo ƙwara ɗaya, a hasana shi ne fi kyautata kulle shay'in dukkan komi. Haka inda ka ga halitta da kyau, to aikin Allah ne. Duk yadda ka ga halitta, shi yasa malaman bugu da malaman tafi suka ce in ka ga mummuna ka ce Allah kai kake halitta wanda ka ga dama, mu kuma ka mana tsari, kan kamar dariya. Allazi shi Allah a hasana shine mafi kyautatawar kulle shay'in dukkan komi halqa wajen halitta. Wa ba da Allah ya fara halƙal insani, halittan wannan mai surutu, mai mantuwa, mai gardama, min inin da laka. Shi wannan mai yawan gardama, mai cewa ya san komai, in an ce kaza ya ce kaza, min inin da laka aka yi shi. A'a, kyakkyawan mutumin nan ya da laka ne, mummunan nan da laka ne, ɗan gajeren nan da laka ne, dogo da ya wuce shi ma da laka ne, matsakaicin ma da laka ne, hajiya da kike juyawa ke ma lakaci. Sun masannan ja'ala Allah, sai Allah ya sanya nas lahu ‘ya'yansa, nas lahu tsakansa, sai aka yi shi min sulalatin min ma'i, aka mai da shi wani tacaccen ruwa, ruwan kuma in ya zo jikin mutum mahinin a wulakanci ake kallonsa. Shi yasa muka ce Allah wadai da waɗanda suka rawaito annabi ya shigo masallaci da mani a rigarsa.
Har ya bushe. Muka ce to Allah wadai da wa'annan bayi. Kaji Allah ya ce min ma'in mahinin, ruwa ne walakancece. Aka ce sai aka maniyi a jikin annabi ya bushe. Kaga waɗannan masu takardar dama sana'ansu zagin annabi ne. Dan kakanninsu su ne Isra'ila. Amin.
ثم سواه ونفخ فيه من الروح وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Na'am. A ci gaba da addu'a Allah ya taimaki Iran, ya taimaki Iran da musulman Iran da sojojin Iran da dukkan inda ake bugawa Gaza ɗin da sauran su Yaman, Allah ya taimake su. Ita ko munafuka kafira Allah ya shirye ta, in ba mai shirya ba ne Allah ya canja mulki a hannunta don albarkan Qur'ani, ita ce Saudi Arabia. Allah ya tabbatar da musulunci, amma aiki yana kyau, Allah ka ƙara taimako. Bi nasarillahi yansuru man yasha'u. Nasarun minallahi wa fatahun qarib. Ana samun nasara, ana samun nasara. Arna na gudu, arna na gudu, arna kuma na mutuwa. Allah ka ƙara kashe shegu. In dai aka yi sati biyu kana irin wannan taimako, to babu Isra'ila kuma. Kai haka Allah, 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 kai haka Allah. Ya ce sun sannan can sawaihu sai aka daidaita ayatin lahi. Da aka daidaita shi zai zauna ayatin lahi. Wa nafakha Allah, ba wa nufika ba aka ce. Wa nafakha Allah, sai Allah ya yi kura min ruhihi, daga tsarkin Allah. Ashe shi wannan ruhi na jikinka ruhi ne na Allah. Summa sannan sawaihu muka daidaita mutum. Wa nafakha, sai Allah, wa nafakha Allah, Allah sai ya hura fihi cikin wannan abin da aka daidaita da lakan nan, min ruhihi, na tsarkinsa. Ashe ruhi kayan Allah ne. Shi yasa da mutum ya mutu ba wanda ya isa ya ce ga inda ruhi yake, sai da aga katon kai, aga katon kafa, aga katon duwawu a kwance, amma ruhi yayi nisa. Waja'ala Allahu lakum as-sam'a, Allah shi ya sanya muku ji, Allah na ji kuma Allah ya sanya muku ji. Wal absar, Allah ya sanya muku gani da basira, shi ma yana da shi. Wal afida, da tunani. To nan kaya da Allah ya yi daga tabo aka dawo da ku wani ruwa walakancacce maniyi, sannan aka daidaita, sannan ya hura komai, ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku common sense da kuke magana, kuke fahimtar abubuwa, kuna tunani. Kalilan ya ce ƙwarai kaɗan ne ma cikin halitta, tashkuruna, suke godewa Allah. Godewa Allah kai aiki da Alƙur'ani.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض إنا لفي خلق جديد.
Bal, bal.
بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Wa qalu, arnan coci da na wajen coci da na cikin coci da na wajen cocin Hausawa da Laraba sun ce a idza balalna, in muka ɓace, sun yadda za su ɓace fil arli, a ƙasa. Kana jin karatun su? In an mutu an binne su sun ɓace. Saboda haka a duniya duk abin da suka yi sun sha, tunda da an shigar da su cikin ƙasa sun zamo ƙasa. To aka ga sun fi waɗanda suka ce bayan an binne ka za a riƙa jin kafanka, ba kana jin tafin kafa. To kaga waɗancan sun fi waɗannan ma hankali kenan. A iza balalna, idan muka ɓace, filarali, cikin ƙasa, inna, yanzu mu din bayan mun ɓace cikin ƙasa, lafi halƙin, za a sake dawo da mu wani halitta jadidin sabo. Bayan sun ɓace cikin ƙasa, sannan kuma Allah ya sake kira, kira guda ɗaya, kowa ya amsa. Allah ya ce bal, ƙwarai kuwa, bal ƙwarai, bal tashi daga nan, hum su biliqa'i rabbi, ido biyu da za su gana da Allah a interview, kafiruna, sun ki ba su yarda ba.
قل يتوفيكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Ina jin ka yi. Kul, ka faɗa masu ya Rasulallahi, ɗan saƙo mai isarwa kuma ka isar. Bayan Ƙur'ani babu wani littafi da za a addini da shi sai dai mahaukaci. Ya ce ya tawaffe ku, za su karɓi ranku, ya tawaffakum, zai karɓi ranku, ya tawaffe ku, zai ɗaura kashe ku. Ina fa'ilin?
Malakul maut, mala'ikan mutuwa. Malakul maut, mala'ikan mutuwa. Shi karon Allah ya faɗa kin bai ce Azra'ilu ba. Malakul maut bai ce Azra'ilu ba. Kai ka samo Azra'ilunka da Israfilu. Yawwa. Qul yatawaffakum, zai karɓi ranku. Ah, malakul maut, mala'ikan mutuwa. Allazi wanda shi mala'ikan mutuwa ba ku jefa masa ƙuri'a ba, amma wakila bikum, an wakilta muku shi. In dai za a bar ku ne ku jefa ƙuri'a, to ba zai samu wannan kati ɗaya ba ma. Faɗuwa zai. Allazi wakila bikum, an wakilta shi ne gare ku. Summa sannan ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku. Ka ji karatun. Turja'una, za a jiyo da ku. Ba wanda zai ce bari mu tafi wurin mutuwa. Ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku. Turja'una, za a jiyo da ku. Allah ya mana nasara da yawa.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم.
Zaharaddin. Rabbana.
ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا.
Na gode, na gode, na gode.
إنا موقنون.
Ya ce ya Rasulallahi, walau tare, walau tara, walau tare, da kana ganin wani abu, ashe bai gani. Walau tare, da kana gani annabi Muhammad. Walau tara, da kai mai karatu kana gani. Walau tara, da kai mai sauraro kana kallo. Izil mujrimuna, lokacin da makiya Qur'ani, waɗanda suka yanka kare akan Qur'ani, da waɗanda suka jefa Qur'ani, da waɗanda suka yaga Qur'ani, da waɗanda suka ce eh Qur'ani gaskiya ne, suka yi zaman su ba su aiki, duk masu laifi ne. Da za ka ga waɗannan almujrimuna, kirminoni, na kisusun sun koyar da ru'usihin, kawunansu, inda rabbin, nan ga Allah, suna ce rabbana Allah absarna, mun ga komai, in dai wuta ne mun gan shi, mun ji shi, wa sami'ina, mun gane kuran mu, mun ji karan wuta. Abinda muke so kai mana kawai Allah yanzu, farji ina ka mai da mu Katsina, kai mu Kano, dawo da mu Najeriya, Najeriya ma an mu. In mun koma na amma za mu yi aiki a sabon garin Bebeji saliha mai kyau. Suka ce Allah mun gani ba kuma mun ji ba. Inna mu maganar da muke da kai Allah mu ki nuna mun sakarkance, mun ga komai daidai. Lahira in dai mutum bai je da shiri ba zai ji jiki. Allah mai da mu duniya kawai.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها.
Walakin
ولكن حق
kai ka ce zahar ne ban shayi.
لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Muminai na Qur'ani, kuna ji, Qur'ani na muminai ne. Ka dubi yadda gwamnati take ta ƙoƙarin a ɗauki karatun allo, ka dubi yadda kuma karatun allo ke tumbatsa. Idan ka ji sun ce karatu, to suna nufin namu karatun ne boko. Idan suka ce kar a bar yara su lalace, a kai su makaranta, to namu karatun ne na boko. Yawwa, shi suke magana. Wanda mutum ya kai 70 ya riƙa karanta jarida, ya riƙa jin duk abin da ke faruwa a ƙasa tsakanin shi da lahira, kuma wannan shi ya san inda zai bi. Da kaji sun ce karatu jahilci yayi yawa akan ƙasa, no wonder, ba wai suna nufin na gane Allah ake nufi ba. Yawwa, saboda haka su wancan na allon shine ba su so. To yanzu kuma na allo sai canza salo, bayan yana karuwa kuma su masu na allon sai suka zama wise, suka shiga zamani, suka zama shiga zamani. In za a yi siyasa za su tsaya siyasa, idan an zo karatu za su yi karatu, idan an zo boko za su ce ‘ya'yansu su yi boko, su yi karatu, su tafi kasuwa. Yau in ka je Abuja, ahlul Qur'ani su ne kashi 30 ko 40 ko 100 a cikin 1000 ɗan kasuwa ta Abuja, ahlul Qur'ani. To kaga abin da suke so a dawo hannun hagu, dama ta yi rinjaye, dama ta yi rinjaye, ba yanda za a yi. Kuma Qur'ani da suka ki, in an je Salamatu irin makarantar su Malam Ibrahim da makarantar su Mika'ilu wanda ake ma annabi ƙarya, To shi ma sai an yi karatun Qur'ani, har akwai fannin masu hadda. A can ɗin inda ake yanka ma annabi ƙarya, to akwai fannin waɗanda su kuma hadda ne. Ai ana aka je irin wannan ce don hadda za su yi. Don hadda. To ka taɓa ji an hadda ce hadisi dai? A ga wani gajeren kafiri a Sokoto ba, wai Dr. Mansur wani arni, wai shi ne ya fi sanin hadisi. Na ce ko tarihin Ɗan Fodiyo bai sani ba. Tarihin Ɗan Fodiyo bai sani ba. Ya ba da tarihin ma Ɗan Fodiyo, ko ya ba da tarihin Bawa Jangwarzo da Sultan Muhammadu Yunfa, duk bai san su ba. Hadisin da ba kullum ake yin ta. Qur'ani dalilin da ake hada cewa an san adadin shi. Shi ko hadisi ba san adadin shi ba. Kullum ana yi. Duk garin Allah ya waye, Yahudawa na jefa ƙarya, yanzu ma sun bari sun bar musulman su suke ƙaryar su. Idan ka gama jami'a a ce ka je ka faɗi hadisin, ka ba da tarihin Abu Huraira. Kaga wannan zancen banza ce kawai. Eh. To. Walau shi ina Allah ya ce da na ga dama ba da na so ba, walau shi ina da na ga dama, la'ataina da na aika da na ba da da na tusawa kulla nafsin kowace numfashi hudeha hudaha shiryarta, kowa ya zama musulmi shiryayye. Duk duniya ba za a samu anne ba. Kaga ba za a yi gidan giya ba, ba za a yi gidan zina ba, ba za a yi caca ba, ba za a yi zalunci ba. Wuta ma ita ma ba ta. Walakin sai Allah ya ce a haqqal qawlu haqqal azabu, azaba ya sabka ya kuma tabbata. Minni ya ce daga gare shi, minni daga gare shi Allah. La'amla anna jahannama, zai cika wutan jahannama makil. Allah kai mana rowarta. Min aljinnati, aljanu za su shiga wuta. Wan nasi da mutane. Ajama'ina wannan dai aljanu da mutane sai an kai su wuta. Su ne kiraren wuta. Wuta ba ta da kirare sai aljanu da mutane. Idan ma ya yi kaɗan a ƙara duwatsu a kansu. In ji wa? Kai ka ji ma da Ibrahim. In ji tsoron Allah kawai. Wannan abubuwan da kake ƙoƙarin ka tara an ce tun da safe ka fita, tun da ka fita da safe ba kai ta istighfari ba, ka fita tun da safe. Allanka na Qur'ani babu allo a gidanka. Baka karanta allon Qur'ani. Shi Qur'anin ma baka karanta. Kai dai ka fita da safe, duk yadda za a yi dai, duk yadda za a juya dai, a zo da wani abu gida. Can gidan baka jefa adashi ba. Zaka da adashi a can. Kuma wayannan da kake gadara in ka mutu za su tsaya kanka, kowa mai zunubi ne. Haji ma da bika nace wata kila ma nasu ya fi yawa. Yaya dattijo.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم.
Me ce?
وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah zai ce ba zuƙo su ɗanɗana, ku ɗanɗana, su ɗanɗana, bi ma nasitun, ai kun manta da Alƙur'ani. Ai ba ruwanku da Alƙur'ani. Kwanaki jiya can ba sai ka kwana ma ka ini, ka sake kwana, ka sake ini, kana ta nazari Malam Zakariya, nazari kake yi, ba ruwanka da Alƙur'ani. Ƙur'anin gizo-gizo ya rufe shi. Sai wata naka ce, ka ɗauko mun Ƙur'ani nan ɗan taɓa. To kaji shi Ƙur'ani shine zai ɗan taɓa. Yayi ta sabo a karatun. Kai kaji abin da ake kenan shekarar. Yau kuma sai ka ji duk sati mutum ya sauke Ƙur'ani. Wani duk kwana 5, wani kwana 3, ana yi, ana yi bakin yi, bakin yi. Bakin rai, bakin fama. Allah ya ce fa zuqu, za a gaya ma makiya Qur'ani su ɗanɗani bai ma nasitun, ku ɗanɗani abin da kuka manta. Ayya sun manta da Qur'ani, sun manta ma da liqa'a, gamuwa da interview da yaumikum, unin kuna ranar tashi ke haza wannan. Ai kun manta da ranar da za a haɗu da Allah, ba ruwanku da shi. Allah ya ce to in ma inna mu nasina, mun manta ku a cikin jahannama. Yanda kuka manta da Qur'ani haka za mu mantar da ku cikin jahannama.
Har yau ma kuna ganin mai sallah in ya ce Qur'ani shi kafiri ne gare ku. Ko musulmi yau dan wuta. Kana ganin mai Qur'ani zalla ka ce kafiri ne. La ilaha illallah. Masu mulki kuka ce ba komi, kowa yi abin da yake so, za a ga ko abin da ba a so. Wannan dole ne. Wa zuqu, ku ɗanɗana ko su ɗanɗana azabal khuldi, azaban fam har abadan, har abadan, har abadan, abadan. Inda mutum ya fada wuta ba fita. Yace kullama aradu an ya kharju minha uidu, sa mai da shi ciki. Ah, shi yasa kanshi ba sa shi aka yi ba. Bima kuntum ta'maluna, sakamakon aikin ku. Yau ba wanda kuke gaba da su sai masu alqur'ani. Ba kirista ne zai maka musun qur'ani ba, mai sallah ne. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ba fegan da zai maka musun qur'ani ba, mai sallah ne na dungure. Ah, to mai sallah dungure ne ma. Ai dungure kake, ko ubanka ne dungure kake dan iska. In malamin ka ne kafiri dungure kake. Ka ki qur'ani, to a ina kaga sallah? Kace kana son annabi Muhammad, ina kaga sunan annabi Muhammad ba alqur'ani? Duk littafin da kaga sunan annabi a ciki daukowa aka yi da qur'ani aka kai can, kuma ba tare da izinin Allah ba. Allah ya ce ka tsaye da shi alqur'ani. In
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم.
Yaya hal?
وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Ya ce inna ma lil hasar kadai yu'minu, masu ba da gaskiya bi ayatina, da ayoyinmu, kamar da ɗazun aka yi taron nan na samari. Duk wanda ya zo ya zo zuciyar shi fari son qur'ani yake so ya ji. Babu wani kyauta da ya kai kamar wannan kyauta. Inna ma yu'minu, masu ba da gaskiya bi ayatina, da qur'anin mu, ka ji su. Allazina, wa'anda iza zukkiru biha, idan aka musu gargaɗe, idan aka tunatar da su da alqur'ani, kan rufaɗowa suke sujjadan, suna kai goshi ƙasa, wa sabbahu, suna subhanallahi bihamdi, da gode ma rabbihim, ubangijinsu. Halin su wawul hal wa hum, su la yastakbiruna, ba sa girman kai. In an ce qur'ani su ba sa girman kai, ba sa cewa to ina ka gani, ai shi gundarin qur'ani haka ba zai yi bayani gamsasshe ba. Ah, to yanzu da aka ce, yanzu nan aka gaya mana ya tawaffe ku, sai aka ce malakul mauti, mala'ikan mutuwa. To wani shari za maka mala'ikan mutuwa? Shi ya kashe ubanka fa, uwar taka mala'ikan mutuwa ne ya kashe ta, eh, da kakanka. To wani shari za a mala'ikan mutuwa? Shi ma wani shari za a masa? Baka san shi ba. Ya zancen banza, zancen wuri kafiri. Ina jin ka, kace.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Waɗanda in an karanta masu alƙur'ana ba su girman kai. Idan sun ji ƙur'ani suna kai goshinsu ƙasa, suna ma Allah tasbihi, sun yarda da Allah, su ne muminai. Na ma yuminu bi ayatin, su Allah yake cewa masu imani wanda ta tajafe ta tajafa ta tajafe ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wato tashi suke a shimfiɗarsu, su bar shimfiɗa. Da irin wannan ayoyi manyan maluma da suka shige ba sa kwanci akan katifa. Duk jan daɗin kan kauta katifa za ka yi lokaci zai zo ya wuce ƙarfe 2. Na kai wani babban malami namu na Najeriya wani ƙasa ko wani gari, sai aka sauke shi a irin ƙaton wannan katifa. Sai ya kira ni, na zo faɗi ne gaisuwa. Mamman, kada kwanci akan wannan cewa an ni algata ma. Ya ce ai shagalatar da mutane. Manyan rigunansa na guda biyu sai shimfiɗa, hannunsa shine filonsa. Ƙarfe 2 na ya tashi ya ce ai wannan an shirya mana shi a can ne. A nan ba mu da irinsa, a nan babu namu a nan.
Babu da su annan ce babu a nan yana can. Tatajafi junubuhum. Ba na gaya maka malamin mu na allo ba. Mu muna yara muna kwance a zaure, mun fi wajen 50 ko 100 ma zan ce. Karfe nawa ba mu san agogo ba, sai mu ga ya fita ya tafi masallaci. Can daidai asuba sai ya dawo. Mu muna kallon shi da ɗan tocinsa. Daidai da an kira a salatu za a bi sai yanzu ya fito da gudu kur kur kur, ko shi yanzu ya fito. Mu ko mun san ba yanzu ya fito ba. Dai dabara shine a baya ma ƙarshen sa ci akar ma ga wuri nan. Mu ko mun san tun da aka yi daren Allah da ya fita sai wannan lokacin a salatu. In an dawo kuma a riƙa jan calbin da mai karamba kut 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 kut, ana kwas kwas. Sarakunan su ma haka suke. Sarakunan daidai da su suke, su ma malamai ne. Kaga ko sun gama lafiya. Babu wanda ya bari. Sardauna ya mutu bai da ko kwabo. Tafawa Balewa yana da fan 3 kuɗin da aka biya shi na wata, da agogo mai kifi da babbar rigarsa na juma'a guda ɗaya. Ka riƙa karantawa, ka karanta. Kai nan magana Lukaku, yanzu gidanka nawa Lukaku? Da kai nake. Tatajafa junubuhum, gefensu yana nisanta, anil madaji, ga barin makwanci. Yad'una, suna bautata wannan, yad'una ya abuduna, yad'una suna kiran rabbahum, ubangijinsu, kawan halin suna tsoron haɗuwa da shi, wa ma'an suna ƙaunan ya ba su a nan ya ba su a can. Wa mimma razaqnahum, abin da muka azurta su da shi, yunfiquna, suna ciyarwa. Shi yasa ya ce inna nashi'atal layl, tashin nan cikin dare shi ashadu tana da tsananin wahala wallahi. Sai ya ce kuma wa aqawmu kila, a lokacin in duk abin da ka faɗa muna je kuma za mu karɓa. Ka ji Malam Ibrahim. Eh, kana so ka kada Wike ne, to ka riƙa tashi cikin dare. Yawwa, sai ka kada shi. Amma kana bacci Wike ne na tashi, a sai dai ka gan shi a gaban ka. Ya ce wa mimma razaqana hum, abin da muka ciyar da bai muka ba su suna ciyarwa, mun ciyar da su, to su ma suna ciyarwa. Ba mika ido an bashi miliyan 100 ba, to shi ma yana ciyarwa. Wa mimma razaqnahu, abin da muka azurta su da shi, yunfiquna, suna ciyarwa.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Na'am. Allah sarki, Allah sarki malam, sannu malam. Allah ya biya mana sani. Yace fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Ita numfashi mai sallah, mai bin Qur'ani, mai yarda da Allah, bata san abin da aka shirya mata na da na sha a lahira ba. Bin Qur'ani, ka zo ka saurari Qur'anin nan, Abubakar Kebi, kai baka san ma irin ladan da aka hada ma shi a lahira ba. Amincewanka da Qur'anin nan, baka san ma irin ladan da aka baka ba. Haka nan kai kuma kinka da Alqur'anin nan, baka san irin shirin azaba da aka maka ba. Fala ta'lamu nafsun, ran ba ta sani, ba ta sani, ba ta gane ba, ma ukhfiya lahu, abin da aka sanyaya aka ɓoye masu, min qurrati ayun. Me qurrati ayun? A bari maka bayani, kai haƙuri. Ka dawo gida yanzu malami ka amaryanka guda biyu suka ce barka da zuwa, barka da zuwa. Yan mata yan shekara 17 bakwai, ba masu shekarun ayatul lahi ba. Ka ce barka da zuwa, aka cire ma riga, aka gyara, aka ce kaza, ga takalmin ka, ka shiga bai, kana fitowa kai alwala zaka je masallaci, a gyara maka wannan. Yara kankana ce barka da zuwa, ga wannan, ga abinci mai daɗi, ga komai. Ka samu qurrata ayun. Amma ka zo kai kaɗai kana buɗe ƙofa kamar Musa ne fa. Da ka ji motsi ka ce a to waye kuma to bera ce. Ku duniya cike daga kai sai bera. Ake qurrata ayun ka bera. Kaji fala ta'lamu nafsu, a rai bata san ma ukhfiya lahum, abin da aka koyi masu, min qurrati, na sanyan a'ayunin idanu, ka ji ka gani ka ji daɗi. Ba ka ga mai kuɗin ya shiga ɗaki, ƙaramin mai kuɗi sai kulle ɗaki ya buɗe ne ya kalle, ha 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 ha. An ya jaja ta, ina zuwa tukun, ina zuwa, barin kinsa. Shi da matansa wai zai kinsa.
Kar ta gani ta ce a a a mai gida haka Allah ya yi, to kaka manta da tsohon bashi na. Ita mace ko ƴar annabi ne ba ta rabuwa da bashi. Yawwa, ba ta rabuwa da bashi. Dirko maka shi kuma za a yi, ba wai fa akwai shi ba ne. Ka manta ranar nan matan Malam Ibrahim Bello ta zo nan baka da kuɗi ka can bata 5,000 na bata. Ka san da malam ci ƙwarai ko malam ne ka rubuta da hannunka kaka ce ni na ƙara. To ka manta ran nan matan Faladu aka yi suna ta zo ta aiko abin da nace ban da kaza za su yi anko na suna ka ba ka ce ba da 25,000 ni ma bashi na karɓa wajen matan malami ka rubuta 30 ya tashi kuɗi ya tafi. Ba dukkan duk kuɗin kuma babu shi, kuma in baka ba da shi ba baka da imani, baka da imani, baka da imani. Yanzu sai a kawo ka gaban malami. Ka san malami tsohuwa da ka mai da sunna baya. Ah malam ko kuke faɗa ka mai da sunna baya. Kana ji Allah ya ce jaza'an sakamakon bima kanu abin da kuka kasance ya amalu da kuke aikata. To shi lahira ka ji fa shi ma kamar duniya ne. Idan ka ga jan mutum kana zuwa gaban nan ka ga mutum a katon gida ga katon kare ga sojoji suna gadi, jaza'an bima kanu ya amalu ne. Ai ba yayi aiki ne gwamnati ta biya shi ba, a nan ya samu kuɗin. Ko ma ka ce sata dai kai baka iya satan ba, yawwa, kuma ɗaukan alhaki kai duk baka gani ba. Zai ga kawai yana kwance ana komai ana zuwa ana faɗuwa gabansa. Hakan ma shi ma wanda ya wahala ya shiga ya nemi dukiya, jaza'an bai ma kanu ya amalu ne. Haka malam. Amma kai tun da ka zo duniya baka neman komai banda zagin mutane, to ina zaka samu wannan sakamako banda wuta? Ai wuta zaka samu sakamako. Saboda haka ƴan uwa mu'mine a nemi duniya. Haka Allah ya ce a nemi duniya, a nemi duniya, a nemi duniya, a nemi duniya. An tashi kuma a nemi lahira. Domin an kulle ƙofofin duka biyu. Shi dai ƙofar duniya in baka tashi ka nema ba, ba za a buɗo maka ruwa ya taɓa jikinka ba. Shi ma ƙofar lahira in baka tashi ka nema ba, ba za a buɗo ganye ya taɓo jikinka na ni'ima ba. To kenan za ka fahimta ashe duniya ba wai an kawo ka ka huta ba ne kenan. Duk inda ka bi Alƙur'ani za ka ga duniya ba a kawo ka ka huta ba. Don gashi yanzu ya ce ta tajafa junubuhum anil mazaji'i. Yanzu ne ya ce inna nashi'atal layli ya kawo maka layli. To kaga ashe an zo kai aiki ne don in ka je can a biya ka. Maganan wani zai ma addu'a komi an ɗauke ma, kai ka san wannan magana ma bata taso ba. Abinda mutum zai ɗauke maka a duniya inda gaske ne kullum ya riƙa baka kuɗin cefanen ka. Yawwa za ta muke. Duk garin Allah ya waye ka turo mun miliyan 1. Magana ya ƙare. Miliyan 1. Eh. Me kace dattijo?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Saurara, ki saurara, mu saurara. Shi Qur'an da muke karantawa ba muna maka wa'azi ba ne, muna ma kanmu ne wa'azi. Shi yasa mu mu'mine muke tarawa mu yi, in ka zo ka ma zage mu kanka ka zaga, mu muna ma kanmu ne. Yawa, ba wai suna ta jabba ta mutane lokaci suna a'a, ba mu ce ka ji ba, mu muna magana ne da mu'minai waɗanda suka yi imani, da su muke magana akan Alƙur'ani. Afa man kana mu'minan, shin wanda ya zama mai imani da Allah da manzan Allah da Alƙur'ani, yana aiki da Qur'ani, tambaya fa ake. Afa man kana, shin wanda ya kasance mu'minan, mumini ne, yayi imani da Allah, yayi imani da manzan Allah, yayi imani da Alƙur'ani, yana kuma aiki mai kyau, kaman kana fasikan, kamar yayi daidai da dan iska? To sai ka dawo Qur'ani, waye dan iska? Wanda bai imani da Alƙur'ani.
Kuma gane ba, kaman kana fasika, ya zama kaman wanda ya fice baya aiki da Alqur'ani. Ko ka ce ya zama daidai, Allah ce la yastawuna, ba za su zama daidai ba, har abadan ba za su zama daidai ba, abadan ba za su zama daidai ba. Sai ma ya ƙara bayani ya ce amman lazina amanu billahi wa rasulihi wan nurin lazi anzalna, waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah da Alƙur'ani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka ingatattu, falahum jannatul ma'awi, akwai wata aljanna da za ta taro su, jannatul ma'awi, jannatul ma'awa za ta haɗo su. Sai ce nuzulan, za a yi liyafa a wurin, nuzulan liyafa shine kuke cewa an zo daurin aure kuna tara shi wa menene walima. Eh, ai nuzulan shine ai wata walima. Waliman talaka shine aka ce yayi ruwa da tuwo da ɗan fate, ana ci, ana zub, a sa barkono, kowa ya kasa ci, yana ta hawaye. Yawwa. Amma waliman manya in ka je, ai kunya kake ji. Yawwa. In ka je waliman manya, in dai ka shigo wurin, ko cikin ka bai ɓaci, ka nemi maganin ɓacin ciki ka sha. Eh, kafin ka fara ɓarna. Don za ka ga abubuwan an jera su ba guda ɗaya ba, har ma in an ga inda suke burge muje, har an gama wanda ba a gaita ce zo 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 zo, kom kom kom, shiga ka zaɓi wanda kake so. Kuma ba za a ci a zuwa maka ba, ka duba tun ka ƙare, ka je ka dawo, ka duba, ka duba, ka ga abin da ka yi. Allah ji kan wani bazazzagi mutum yana abokin wasa, ya leka da na maje mana liyafa da azumi na malamai gabaki ɗaya. Ya leka, ya leka, can sai ga alale an rufe ta da kwai gabaki ɗaya. Sai ce ma dan gungu zo da Allah. Wancan me na ce alale ne. Ya ce rabon da musadu mun daɗe. Ɗebo. Na ce kana da gaskiya, zuwa masa. Ya zuwa masa. Eh, da kwai kwai ne aka rufe alalen da shi. Na ce zuba mun ma dan gungu. Na zuba masa, ya ce yawo. Ai mun daɗe kai ma ba mu sadu ba. Na ce ƙwarai. Kwarai. Eh. Liyafa. Allah ji kama da abin nawa. Ba liyafa na kai shi yana zuwa ya kama amai ba. Billahi. Ba a nan yamma muka je wani liyafa na manya nan garin su Abubakar Mina. Ya ci, ya ci, ya ci, ya gaji. Muna tafiya. Sai ya ce ɗan kanmu. Billahi lazi. Duka suna lahira da lauya nazibi. Lauya nazibi na. Ya ce ma ɗan gungu. Ni na ga da kaza ɗaya ka ci, na ce kaɗan nake ci. Ai wannan wurin haɗari ne. Ka ci wannan, ka haɗa wannan. Wani ma ya ce maka ga wani abin sha. To ka ji liyafa kenan. To ya kace na Allah. Na ka maka wannan misali ne in jawo hankalinka. To Allah sai ce nuzulan, zan yi liyafa ne. Bima kanu, game da abin da kasance ya amaluna ke aikata. Wani malamin bugun ƙasa ya zo gare ni, mutumi na ne mai bugun ƙasa. Sai na ce ga wani aiki zan baka, amma zan kira ka ƙarfe 2. Sai ce a'a, ai ina so in zamo daga cikin ashabul na'im. Na ce kamar wani iri Malam Muhammadu? Sai ce ai na haddace Qur'ani ne don samu aljanna. Ai duk dare tashi nake ina karanta Qur'ani. Saboda haka zan yi bacci ƙarfe 9, ƙarfe 2 na yi zan tashi jefa wayoyina, sai kuma gari ya waye. Sai na ce na gode. To shi wannan buge-buge ya ce ka kiyaye ni. Shi yasa ban son zuwa wurin ka wajen hira. In na zo wurin hira da kai ina jin daɗi don Qur'ani kake gaya mu. Amma wannan buge-buge za mu bari. Na ce a'a. Shi ɓanna in an ɗanɗana shi ba a barinsa. Saboda haka Allah ya ce wala taqrabu zina wala taqrabu malal yatim. In dai ku aka yi kusa aka taɓa, to ba za a tuwo ba. Malam ya ji ya ce kai ma ɗan gungu harkanka da wahala. Kuma mahaddacin Qur'ani ya san har gidan Allah ma ya zauna.
Dan aron mai zo wuri na kasan bai gane mutane ya riga maka ji. Oh, gane wannan ba. Ya ce haba ma. A gidanka Qur'ani na rubuta fa. Na ce ai kansa ya juye. Kansa ya juye. Kansa ya juye. To kaga kai da ka dace Qur'ani zakari, kai da zaka tashi baka riƙe takarda ka ban dan gungu, ai baka da wani aiki sai karanta Qur'ani. Domin wanda ya samu lahira ya rabu da talaucin duniya, ya rabu da talaucin lahira. Wanda ya samu duniya bai nemi lahira ba, ya samu talaucin duniya, ya kuma samu talaucin lahira. Ka fahimce ni? Nuzulan, liyafa, walima, bima kan saboda abin da kuka kasance ya amalu na maganan aiki ake yi. Tsoho yana jin yunwa, wallahi ko ka ci tuwo ba zai koshi ba. Ba zai koshi ba tsoho. Sai ya sa loma a hannunsa. Ya ji daɗi. An ga malamin nan mai jandarin dan malam Hamza nawa ne na fam da kuwa malam Hamza na Qur'ani zalla datti. To tunda baban shi haddace ba sai ya zama sai shi kare haddace ba. Shi ma sai haddace. Ba ni shi. Kuma malam Hamza masu Qur'ani. Wai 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 akwai zafi. Ko kwata da baya ba a yi. Da suka haɗu da malam ya ƙoran nan aka tsina aka tafa aka ce mun je wuri kaza, mun je wuri kaza. Ina zaune sai ka san zan bata ran ce to mai tatsi ne dai ko dukan ku ai da dukan ce su kai kai malam kai. Eh to shi mai tatsi ne ai bai da alaka da wannan karatu na. A karatunmu yana da wahala. Mu muna karatu ne bisa ilimi. Ilimi kuma wanda duniya in za ta naɗe sai da shi. Da ka ji karatun mu ka san mun san nahu ubanka bai san ta ba. In kuma ya san ta zai zo koya mu. Ka san kuma mun san balaga. Ka san kuma mun san mustalahul hadis. Ka san mun san usulul fiqh. Ka san mun san yadda teaching ake method na koyarwa an koya mana. 7 years muke wannan aiki ake koya mana. Kuma masu koya mana ba baki kaman ayatul lahi ba, a'a larabawa ne, Laraba ma ba gabiye ba, larabawan Misira waɗanda su ne Yahudawa. Larabin Misira shi ba Yahude ne, ba zai koya maka abin da gobe za a zo a ce ba haka ba ne. Tun 1979 aikin da muka yi ta yi kenan, 79, 80, 81, 82, 83, 87, 86, 87. Ka san karatunmu bai daidai da wancan mutum. Shi wancan mutum karatunmu bai daidai da shi, ko fassara yake yi, ko yaya take, mu muna kallon ƙura. Ba zai iya cewa yanzu kamar da nace maka wahum la yastakbiruna, ba sa girman kai. Nace maka wawul hal, to da wannan jimla ga baki ɗaya ta sauka ne wurin da ke fataha yake. To ya za ka yi kame da shi da fataha yake ma friend? No wanda ba za ka iya ba. Shi ma ba zai iya ba. Saboda haka karatun nan namu bai yi ma alaƙa da kowa ba sai wanda ya biyo titin. Da muka je Samaru, su Malam Yusuf ba su iya rubuta jimla da malamin shi. Malamin sai zo karanta lawali sai an rama ya haka na ce kul. Da ya ƙare sai muka ce Malam Yusuf in za ku yi gaba ku yi gaba. Da ya je ya dawo wata uku ya dawo ya ce kai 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 kai. Malaminsa sai ne mai shi karatu ya ce a'a malam. A wurin su yake fiqihu malam sai ya shi yake komai a wurin su ya ce malam. Karatu na Katsina. Saboda kan ko kana tafsiri baka je wannan makarantar nasu ba, baka tafsiri barna kake. Da na tafi makarantar 1979 ina karantar da kanne na Ishmawi, Izziya, Risala, kai suna na malami. Bar mu kwalla maka. Ni ne malamin izala na jihar Gongola kaf. Ni na fito da izala a Gongola. Na fara sallan, na sa juma'a Ibbi, na sa Ukari, daga nan sai Numa, sannan Jimeta. Muhammadu Usman ne 1979. To kaga ai na zama malami ko? Ashe zan koma jahili na farkon almajiri. Da na sauka a Gombe ana NPN, ni kuma dan NPN ne, ka san ban taɓa yin jam'iyyar banza ba ne. Duk jam'iyyar talaka ban shiga, Allah ya tsare ni, ubana ma bai yi ba. Ina zuwa NPN aka sauke ni gidan mai kuɗi.
Ina zuwa tuwo na gadin nama da man shanu masu ma da ya ce ka san malami bai sauka wurin da ba ɗumi ɗin sanyi. Na ce ai ina da wani kati. Kati ya ce. Sai na kira mai gidan na ce ga kati. Ya ce a yau muna da taro. Maza malam mu je. Muka je taro na ga duk manyan masu kuɗin Gombe da daidai lokacin makabo ne. Sai aka ce ga malami daga Wukari Local Government, Gongola State. Dan NPN ne. Aka ce Alhaji Salihu Sale ga bakonka. Ashe duk juma'a na zo 1000 ke ban. Sai na je ɗauko iyali na, a kawo shinkafa, a kawo mai fi, muna MTN. Kaga wuri ya daidai. In na farko ta da an zo gaban hukuma ce a ɗan jam'iyyar mu ne ba. Shi wannan malamin ɗan jam'iyyar mu ne. Ɗan MPN ne, ɗan MPN ne. Na ce ƙwarai mu muna cikin MPN. To ba shi ne ba. Ranan da na zo makarantar sai aka ɗauko risala. Ni kuma na san risala ciki da waje, ashe ban san ma cikin ba, wajen ma ban sani ba. Sai aka rubuta babul wudu'i. Nace ikon Allah. Babun alwala. Gani nake ai wannan zancen banza za bata mutane lokaci. Sai na ga malami ya hau ya ɗau sharhi. Ya cika allon dama dogoci katuwa sama da ƙasa ya rufe dukkan ba misire. Yana larabci in ji wani ban ji wani ba. In ji wani ban ji wani ba. Dukan mu aji mu 40. Ai rana ɗaya muka shigo, ai dukan mu mam da mam ne. Ai mam mam ne dukan mu. Kowa an ka kalle shi kai daga ina sai daga kaza. Kai ba daga local government kaza, a lokacin local government ake ɗauka. Dukan mu bugu ne. Abinda zaka gane wanda ya bika da kaga rubutun mutum a miƙe sai ka ce a karɓa kalla yana gaba da kai. Da aka karanta wannan sharhi aka ce to sai kuma jibi malamin ke sai jibi da aka tara sharhin na karanta, na rantse ma da Allah risalar kanta sai karance ta in fassara ta. An wayar da ni yadda abin yake ba wahala. Tangaran. Ashe wannan da su Malam Ibrahim suke wa mutane babul wudu'i, babin alwala, alwala ta kasu wahalar da kai, shi ya wahala kai ka wahala. Sai na waye ina dawowa garin akwai makaranta da ake na fiqh, sai na je na kwanta a dina kawai. Abokin Allah ji kare ma da Ahmadu Goji sai zai ce kai fa ant, na ce masha Allah. Ya kai baka je makaranta ba? Na ce ai banna ake banna. Na ce sai na buɗe masa wani sura alqur'ani na fassara masa shi da kyau. Sai ce wallahi tallahi ba haka ake fassara mana ba. Na ce to don Allah ka rufa mun asiri, ka yi shuru. Ba barbare ne wallahi, sai da ya je faɗa, wallahi tallahi ya je faɗa. Aka kira ni, ka san da yanzu Mamman duk ɓanna muke a nan. Na ce ni gajiya ne fa saboda nazarin da aka ba mu a gida. To ai Amadu ne. Na ce a to algata mana, to malamin jikun ne. Na ce algata mana babarbare ne farcin ba su da kai. Kuma ni na faɗa, ni na faɗa. To wannan karatu na waye waya za ka ɗauko shi ka haɗa da ancau da bai yi shi ba. Yanzu na ake ce koyi karatu, duk yadda za ka koyi karatu ko na boko sai ka san girama, sai ka san waye, ka san waye, sannan ka zamo malami. Shi malami shi zai rubuta wasiƙa. Ba kana nan limamin Tudun Wada aka ce an ba su mashin a Kano ba? Aka zo da form aka ce ya cika, sai ya ce a bari in zo. Yanzu zo nace amma da an ba ku mashin an ce za ka cika ka faɗi shekarunka da iyayenka da suwaye da kuma abin da kake inda kake zuwa wa'azi. Ya ce ai kai ka sani. Na cika, ashe ba nan maganar take ba. Muna zuwa akwai wani gajeren balarabe kaman ka shahara a Makka, consul din da sai aka je aka mika masa. Sai ya ce man huwa Abubakar Abdul Karim? Sai ya ce gani. Ya ce English. Ya yi ta larabci, liman ya haka gashi da ɗan rawaninsa. Allah ji kansa. Man al-katib hada alasta anta katab? Sai na taku. Doka ne in an aje mutum ɗaya shi za a tambaye shi. Rabi'u Daura sun je, Yusuf Sambo sun je, ni da yake bako ne ba ba da sunana ba. Muka je da liman, na yi ma balarabin larabci sai hankalin shi ya kwanta. Muka yi hira, muka yi ce to yaya waɗannan mutane? Na ce suna shiga ƙauye da Hausa suke yi. Kuma an ce su koyi karatu shekaru ya yi nisa. Ka ba shi kayansa kawai tafi. Ya ce masha Allah. Sai rubuta takarda ka ba shi je ka. Da muka fita liman ce me kace masa?
To zan faɗi abin da na ce. Ya ji kuma, a yana ji ya mayar ne ba zai iya ba. Duk mai karatun zaure yana jin larabci dubu cikin dubu, amma ya karya halcensa ya yi, to shi yake tsoro. Mu ne muke zuwa kawai. To saboda haka ka ɗauke mu ma ka jingina mu da wa'yancan, kai ka zalunci kanka. To me yasa kai baka zo ka kare abin batun da wa'yancan ne? Ka zo mana ka ce ai ƙarya ne. Nan ga malami ka na san bai iya nahawu bai koyi ba, da malami ya zo ina son walakanta ni ce su kara da malami ka ido. Adaran mai ya ce a malami ne, nace ina ruwanka ba ya ce wani ba malami ka ido ta cin ubansa. Idan ya kana sai mika ya ce akwai shi a Qur'ani. In ya zo da balaga mika ya ce kai ba balaga ba aya nake so. Nace tambaye shi malami ka ido. Alaran mai kira shi malam ka san wannan nace kai a nan aka yi, nan wurin aka yi, nan nan ne ko nan aka yi, aka buga malamin tun da ya tafi. To da adaran mai da ko ni ne zai dawo. Yawwa, ai ya samu daidai da wanda yake fahimtarsa. In ya jawo mika ne sai ce a fa wailil lil ladzina nake so ka fassara min. Akai tak. To ya zaka jingina mu da wancan banda zalunci? Banda zalunci. Ai kai zalunci. Ai ba mu yi daidai ba, ƴaƴanmu ma ba su yi daidai da wannan. Kai yanzu kamar da ƴaƴanmu suka yi tafi ƙasar Larabawa ne, to ya je musu Katsinawa, ai za su saurare shi Katsinanci ai. Kuma ko ya turanci bai da daraja. Bai da daraja. Wani balarabe ma zai ce wajen na dhaiful kafir, kafir da kafir, وهو يتحدث بلغة الكفار وهو لا يعرف كيف يكون عالم، كيف يكون عالم، لا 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 عالم، يلا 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 أقول إيش قوي yaya za ka haɗa mu da su? Ai ba ɗaya ba ne. Shi yasa muke ce Allah ji kan Malam Zakariya. Da muka je da ya karɓe mu sai sa ƴaƴansu kan fa wannan fanni. Ga ɗansa Isma'ila. Har doktor aka bashi. To yanzu shi da wayewansa da wayen Mika'ilu ɗaya ne? Da Mika'ilu nake misali daidai da ni ɗan uwana. Karatunmu ba ɗaya ne da nasu ba, amma littafin mu ɗaya ne da su, ko ka yadda ko ka yadda. Imanin mu ɗaya ne da su, ba su fi mu ba, ba mu fi su ba. Don imani mai aunawa shine Allah. Kuma sun yarda da Alƙur'ani, kuma sun amince akan Ƙur'ani, shi yasa suka ce rediyo ba kyau. Kai da kace rediyo na da kyau, tsakaninka da Allah rediyo na da kyau? Shin wannan waya da abin da ke ciki na sharri yana da kyau? Ka faɗa tsakaninka da Allah. Kana buɗewa za ka ga tsiraici ya gaba. Su ko ba sa so su ga tsiraici, alfasha ma ba sa so su ji. Domin akwai abin da malamai ke ce haramun ligairihi. Kana tafiya Alhaji Sani ka fito ƙofar gidanka fam da safe, sai ga wani nan zai fitsari ya buɗe sai kaga azzakarin shi. To haramun ligairihi ke. Wanda ya ja maka wannan haramun waye? Wancan mutum. To su wannan haramun da gairihi malaman mu ba sa so su bari. Balle su ja mu kansu tsaya. To haka masu Qur'anin da suka wuce. Ba su zuwa gidan sarki, ba su zuwa gidan mai kuɗi, ba su neman komi, duk yadda za su yi, za su yi noma su nemi wani abu na kansu. Idan ka zo musu da kuɗi sai su ce maka babu, ba su so. Irin shi Gumi ya ɗauka yi. Eh, baban gida na shugaban ƙasa ya turo a kawo masa kuɗi akwati guda, wanda ya kawo kuɗin yake gaya mu soja. Ya ce ma zai kai, aka ba shi jirgin soja, ma zai sauka a Kaduna. Ƙarfe 10 kafin a taru gidan Abubakar Gumi ya sauko, shi ma da soja da karko shi. Yana jira kawai Gumi ya sauko ya bashi wannan akwatin. Yana sauka suka gaisa, ya ce mu shugaban ƙasa Janar Babangida ne ya ce in ka maka wani akwatin. Ya ce mai a ciki, sai ya buɗe ya ce kai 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 kai, gama daga gama sheka, kai kai, rufe rufe rufe. Allah ya sa bani nan. Yadda wai sai rubuta ya tura ma jama'atu. Halaka man halaka ke. Bai karɓa ba. Har moto. Abu Yola ne ba da moto ya ce shi bai so. Baban gida ya zo nan ya ba su riguna da 20,000 na wancan lokaci. Ya ce shi baya buƙata.
To amma ka duba, bai mutu da mutuncin ba, bai yi daraja ba, amma da yunwa ya tafi. Kai dai tashi ka nema, ka yi kasuwa. Wa qalu ma li hadha rasuli wa yamshi. To, kaji annabi Muhammad na zuwa kasuwa. Babban magana. Aswa kasuwanni. Hassan, Muhammadu wane ne sunan shi? Muhammadu Yusuf ko? Dan Liti, wani mai Qur'ani zalla namu daga Lagos. Allah ya ji kanta, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kan dan Liti nawa. Don Allah taya mu a masa addu'a, Allah shi yafe masa. Mai Qur'ani zalla ne. Eh, me kace? An yi kai. A baka zo daidai lokacin. Jama'a sun haɗu. Kaga ɗaya ma can, wannan shine oga na biyu ma. Daga ƙwarai kuwa. Eh, ai an cika sosai nan. Karfe 1 da ka zo da wuri ne. Na ka zo da wuri. Ai ba a fara ba sai 2 da wani abu. Ba a fara ba sai 2:30. Kuma an yi abu an ci nasara. An yi kyau, Allah ya taimaka. Sura ya kare ne ko ya ce mai nuzulan bima kanu ya amaluna. Alga ta malam, mun je wani juma'a ya kai mu lafiya, sai mu tashi wa amman lazina amanu wa amilu salihati. Ai mana addu'a.
ربنا تقبل منا.
Akwai karatu yau da daddare a makarantar Malam Ibrahim Bello Rigasa, Riyalul Qur'ani, Helkotan Riyalul Qur'ani Rigasa, an san wurin dama. Yau akwai karatu wa'azi har gari ya waye. Wanda bai da mata da mai mata duk a halarta a nan. Eh, na jifa ɗaya da ma'ana biyu.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin Allah. Amsa Allah, amsa.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Amsa Allah, amsa. Haka yake.
إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah ya haka.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Haka yake.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم
Amin. Amin. Allah amsa, Allah amsa.
إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Amsa da tijo.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Me ya ce?
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.